Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin kuwa a yanzu haka ya kamata a ce ku tsaya ku saurari wata sanarwa da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi a dangane da wasu al'amura a cikin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara ku ji, domin za ku ji irin wani gagarumin ci gaba da ake shirin a kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗumin sa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin a dangane da yadda za ka ji al'amura suke tafiya a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yau. Haka zalika za ka ji batutuwa a dangane da batun gona da kuma ambaliyar ruwa wacce ta kaya, wanda a yanzu haka an yi zaman gaggawa wanda za a taimakawa waɗanda ambaliyar ta kama a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda lamarin ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana ne subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Cewa haɗin gwiwar ƙungiyoyin malaman makaranta masu koyarwa a cikin makarantun sakandare da kuma masu koyarwa a cikin makarantun kimiyya da fasaha ya kira wani taro a ranar yau ɗin a nan birnin Yamai don yin nazari akan halin da ƙasar Nijar ke ciki. A ƙarshen taron, malaman makarantar sun fitar da sanarwa wadda a ciki suka jajanta ma 'yan ƙasa waɗanda matsalar ambaliya ta shafa, sannan kuma daga bisani suka yaba ma gwamnatin ƙasar nan dangane da wasu muhimman matakai da ta ɗauka don kyautata jin daɗin rayuwar jama'a talakawa. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ya hitar.
Wannan ƙungiya tana ƙara jaddada goyon bayanta ga CNSP dangance da ƙudiri da ta ɗauka na rage kuɗin likita domin 'yan ƙasa su samu mahita, da kuma kuɗin man feta duka domin 'yan ƙasa su samu mafita. Sannan wannan ƙungiya wadda ake ce mafi SES tana ƙara jaddada goyon baya ga wa'anga hukumomi domin duka haɓakawar da suke yau da gobe su ga 'yan ƙasa sun shiga cikin hali na kirki. Sannan wannan ƙungiya tana jinjina ma malaman makaranta game da goyon baya duk da cikin halin da suke suka kawo ma gwamnati cewa examen examen a ga ya wakana cikin alhini, cikin daidai wa daida. Sannan wannan ƙungiya ta FESES tana kira ga mahukuntan CNSP, musamman ga shi shugabanta Legionnaire de Brigade Abdurrahman Tchiani, sannan da Prime Minister, sannan da ita Minista Elizabeth, da dukkan wanda ya kamata ya sa hannu cewa da suna buƙatar a buɗe recrutement ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan wannan ƙungiya tana kira a wannan lokaci da muke gaf ga komawa a hilin lakwal, a hilin daga, cewa ta yi kallon ya kamata a bisa kan hawayen da musanni suke nan ga zubar dawa, wanda ya jima ana zubar da shi, kenan su yi ƙoƙari su shahe musu hawaye. Wannan babban ƙungiya ta FESES Tana ƙara tuno ma gwamnati da cewa ya yi da gaugawa ya yi da ɗaukan musanni guda, ya yi da ɗaukar musanni 2,150, sannan kuma ya buɗe sabon recrutement ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan babban ƙungiya ta FESES tana ƙara ci gaba da biyan abin da ake ce ma incidence financière ga dukkan malaman makaranta da abun ya shafa. Wannan ƙungiya tana ci gaba da cewa da gwamnati ya yi ƙoƙari waɗanga musannin 'yan prozep, musanni guda 500, ya ɗauki nauyinsu cikin bidijekin shi na shekara 2025. Wannan ƙungiya tana ƙara kira ga gwamnati cewa ya yi ƙoƙari ya biya abin da muke ce reliquat de bac na 2024. Sannan kuma wannan ƙungiya tana ƙara tuno ma gwamnati cewa da ya yi ƙoƙari ya daidaita abin da muke ce ma frais d'indemnité na direction, musamman ga malamai 'yan kwantaragi. Sannan wannan ƙungiya tana ƙara kira ga gwamnati ya yi ƙoƙari ya daidaita ba tare da ɓata lokaci ba abin da muke ce ma suggestion kuma da avancement et de reclassement.
Gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, ya jagoranci wani taro a ranar jiya Asabar a can Tawa domin tattaunawa akan matsalar ambaliya da ta addabi wasu yankuna na jihar. Musamman taron ya mayar da hankali ne wajen lalabo hanyoyi da matakan da za a ɗauka don taimaka ma waɗanda matsalar ta shafa. Ga rahoton da wakilinmu Abdurrahman Isaka ya aiko mana daga can Tawa.
A babban ɗakin shawara na ma'aikatar da'irar birnin Tawa nan ne an ka gudanar da wannan babban zaman taron tsakanin hukumomi na jiha da 'yan kasuwa. Makasudin wannan babban zaman taron shine a tattauna bisa kai ga matakin da za a ɗauka don a samu a taimaka ma al'umma da ambaliyar ruwa ta shafa ta hanyoyin da za a ɗauka don kiyayewa wannan matsalolin a gaba. Sai a saurari shugaban da'irar birnin Tawa, Sahabi Musa, da mai martaba sarkin Tawa, Alhaji Muhammadu Musa, kam haka.
Dalilin shi wanga taro da gwamna ya kiraya abu ne wanda kun ka sani bisa ga zancen ambaliyar ruwan gana da an kai muna. Lalle an samu gyara na ruwa. Gyaran nan na ruwa, masu gidaje da yawa sun taso sun ta wajen 'yan uwansu, saura sun ta cikin makaranti ne. Sai ya kwatanta muna na farko ɗin sun kwara taimaka musu ku ne. Saboda shi muka ce to wanda kuke gai ba za mu bar ku kaɗai ba, tunda mu ma kanmu akwai nauyi, babban nauyi bisa kanmu, wanda ya kamata duk waɗanda ya kamata su taimaka za a gane su.
An ce man la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Abinda duk Allah ya wajabto, to kai ma zan tilas gare ka. Mutanen da wannan ibtila'i ya samu, bayan wannan an taimako da an ce ku yi, kuma ku ƙara musu addu'a, Allah shi ba su nasara, kuma Allah rufa musu asiri duniyarsu da lahirarsu.
Magatakarda na biyu na jihar Tawa, Asale Muhammadu, daga nashi ɓangaren ya fassara dalla-dalla jawabin da gwamnan jihar Tawa ya yi kamar haka.
Bayan da gaisuwa da wata alheri, gwamna yana muku godiya aka kira ku ga wannan taro kuma kuka zo da fifi, alhamdulillah. Na biyu ya ce garin Tawa ya samu ambaliyar ruwa tun ruwa waɗanda aka samu na 3 ga watan September, wanda yasa mutane suka ɓadda dukiyoyinsu da kayayyakinsu da kuma gidajensu, har yau kuma da an samu ma rasuwa mutane. To bisa ga wannan yanayin mutane jaje, kuma yana ida ta'aziyar shi ga dukkan mutanen Tawa. Ya ce kuma ruwa ne waɗanda bana an ka same su masu ɗimbin yawa duka cikin ƙasarmu ta Nijar. Kun gani jahohi-jahohi an samu wannan ambaliyar ruwa, kuma ita ce ta zo nan Tawa ta same mu. To alhamdulillah, ruwa dai an ce dai ci aka sun yi gyara. To shi ne ya kama nan domin mu tattauna bisa ga yadda ya kamata Mu kama 'yan uwanmu tallahi, mu kama musu taimako gwargwado abin da hali ya ba da.
A wurin wannan dai zaman taron an tattauna tsakanin magabata da 'yan kasuwa, inda 'yan kasuwa take yanke suka fara ba da gudunmuwarsu, inda sun ka ba da fiye da wajen miliyan 7 don a taimaka ma al'umma wanda ambaliyar ruwa ta shahwa. A ƙarshe dai mu shaida muku da cewa sun girka wani kwamiti wanda zai kula da wannan tsari na karɓar kuɗi da kuma tahiyar da duk wasu ayyuka don gyaran gari don kiyaye matsaloli na tare da ambaliyar ruwan sama.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna yaba mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani sakamakon yadda yake gudanar da mulkin nasa. Haka zalika mutane da yawa suna yaba yadda yake gudanar da mulkin nasa bisa adalci, bisa tausayawa talakawa. Kamar yadda a yanzu haka wasu daga ciki sun bayyana cewa mulkin Abdurrahman Tchiani na sojoji shine mulki, ba mulkin farar hula ba. Mutane da yawa a yanzu haka sai maganganu suke a dangane da yadda Abdurrahman Tchiani yake taimakawa talakawa da marasa ƙarfi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da yadda yake kawo ci gaba 100% a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan dai yana ta faruwa ne sakamakon juyin mulkin da aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa sun ji daɗin hakan a lokacin da aka yi juyin mulkin, wasu kuma da yawa ba su ji daɗin juyin mulkin ba, amma yanzu ga shi ya zamto alkhairi ga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin, a kan waɗannan rahotannin da suka saurara a halin yanzu. Kai mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a kan lamarin? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.